Da mutum a matsayin manzo, a aiko wane wane fa mun san shi, dan gidan wane ne, dan gidan wance. Saboda haka reni za a ce to duk ga mutane nan. Shine kamar ayan nan da take cewa laula nuzila hadzal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
Gaskiya ne.
Suke cewa to me yasa cikin waɗannan hazal qur'an ba a sabkar da wannan alqur'ani akan wani babban mutum ba? Ala rajulin min alqaryatayn azimin, rajulin azimin suke magana, wani babban mutum min alqaryatayn daga cikin waɗannan manyan alƙaryoyi. Saboda haka renin ajawali kenan. Shi yasa yanzu zaka iya faɗin gaskiya sai wani ya riƙa auna ta da wasu waɗanda ba su faɗi wannan magana ba sai kai. Ai kwanan nan na ga wani yana kumfan baki yana cewa to yanzu zancen ƙayyade haihuwan nan ya ce kafurci ne, duk da sauran malamai ya aka yi ba su haɗi ba sai shi. Kumfan baki. Ai abin da ya hana su haɗi da rubas suke tahiya.
Haka ne.
Ni kuma ta gaba nake tahiya. Don haka ba yadda za a ina yin gaba ne suna baya.
Gaskiya ne.
Su suka hallakar da ku kuma suka hallakar da kansu, suka rusa ƙasai ga baki ɗaya da wannan hayayyen banza da ake ta yi wanda ba tarbiyya ba ilimi. Mutum kaga saboda waya ta 100,000 ya kashe ka har lahira. Kai kuma kila ka mallaki kuɗi sun yi miliyan 100, sannan kana da zuri'a, kana da 'ya'ya, amma saboda wayar 100,000 kawai wani zai zo ya kashe ka da adda ya ɗauke ta ya tafi, ya je ya saida ta 20,000. Ƙwarai kuwa. To shi abin da yake mamaki, to ya aka duk manyan malaman da aka yi sun ce ƙayyade haihuwa haram ne, sai shi yanzu tsinken shi ya zo ya ce halak ne, tabbas halak ne wannan abin, kuma shi ya halaka da ku kusan wannan malaman suna maku azaba ne, suna kuma yi ma kansu su ma azaba.
Gaskiya ne.
Don wannan tahiya da rubat ɗin, dan Afirka ce kaɗai ta gaji ka ga mai gadi ya yi wanda yake magadi yawan 'ya'ya. Shi wa gadi yake yi.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Amma ya yi wanda yake magadi yawan yaya saboda tsabar tahiya da rubas. Da Allah da Allah idan suka je ga wannan abu.
Gaskiya ne.
Shi wa gadi yake, sai wancan din ya hada ya yi komi sannan sai ya dawo. Kuma mai karamar sana'a, kaga a ka'ida ta hankali, idan kana da karamar sana'a duk sadda ka samu buɗi, to wannan sana'a ita za ka ƙara ci gaba da ita, sai ka ƙara wata sana'a gaba. Misali yanzu kamar yadda nake misali da mai tura baro, sai zama kana tura baro kana sai da ruwa, kana sai da ruwa ko, to shikenan sai ka tara kuɗin ruwan nan. To kamata yi ai wannan aiki ne ƙarhinka kake ci na jikinka, shi kuma ƙarhin nan ƙarewa yake yau da kullum, bukatunka kuma suna ƙara ƙaruwa. Yanzu baro ya riƙe ka kai kaɗai, ya yi ƙoƙari baro. To amma ka sani fa in kuka sake kuka zama ku huɗu, baron nan fa wallahi tallahi ba zai riƙe ku cikin mutunci ba.
Bai riƙe.
To wai da ya tara kuɗi, maimakon da ya tattara kuɗin nan ya haɗa da baron da jarkokin ya saida, ya samu wata sana'a mai sauƙi ta saye da sayarwa ya ci gaba da bunƙasawa, wai da kuɗin baron zai tara kuɗi na sadaki sai ya yi aure. Kaga kisa na farko ko? To wai in ya ƙara tara kuɗi da wannan baron kuma sai kuma ya yi suna. To in ya ƙara tara kuɗi kuma wai sai ya ƙaro mata da kuɗin wannan baron. Kaga wannan da an sa ka kamo mahaukaci, wallahi kana tsallake shi kai ma mahaukacin ne. Shi ya hana kawai ka kamo shi. Ai inda yana da hankali, wannan abin da ya ba ya tara kuɗi ba, to ya ƙara ci da ita sana'ar baro ba haramun bace, sai ya ban ma wasu kuma sabon tasowa marasa mata.
Ƙwarai ko.
Sai ya bar wannan baron, sai da wani wurin mata, shi kuma tun da nan gaba ya fara girma zai zama mai aure, sai ya fara wata sana'a gaba. Amma cikin kuɗin ruwan nan, nan ne kai aure, kuma cikin kuɗin wannan kai suna, kuma cikin kuɗin ka ƙaro aure. Kuma kana nufin shi wannan baron ɗaya shi zai riƙe ka, ya riƙe matanka guda biyun nan, sannan kuma abubuwan da suke zazzago wannan na 'ya'ya duk wannan baron ya riƙe maku. Kai ma ka san ƙarya fa kake.
Ga ƙarfi na ƙariya.
Ƙarhinka kuma kullum baya yake yi. To abin da ya hana malaman ba su gaya maku wannan abin saboda da rubas suke tafiya, su ma ba su gane ba.
Gaskiya ne.
Kai zan tambaye ka, da ka fawwala komi da komi ka ce gaba ɗaya komi Allah ke yi, ban ma gardama ba, shin Allah bai baka hankali ba?
Ya bada.
To baka yin aiki da shi, dan me kake ratse ma mota? Ka bar ratsewa mana ka ce komi na Allah ne.
Gaskiya ne.
Da baka da lafiya dan me ka je wurin likita? Kuma kaga likitan ma bai gano ciwon ka, ka canza asibiti. Baka yi shiru ka ce komi na Allah ne? Shi Allah ai ya baka hankali, kuma dan me ya baka shi? Dan ka yi aiki da shi.
Gaskiya ne.
Abin da ya kai kafirai wuta rashin aiki da hankali. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun La yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun.
La yasma'una. Gaskiya ne.
Wallahi lazi dan da wa'azi ba a sa bulala, wallahi wata rana kila da kun gani da bulala. Ina tabbatar maka, saboda ka kwatanta wa mutum wai shi maimakon ya gane ma ya inganta kanshi, to ya kakka zai yi.
Gaskiya ne.
Eh, maimakon ya gode ya ci bai, ashe da rubas muke tafiya.
Yana.
Hmm?
Allah shi kare mu.
Amin.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce Wa ma mana annasa, babu abin da ya hana mutane ay yu'minu, su yi imani, iz ja'ahumul huda, lokacin da shiriya ta zo masu, illa an qalu, face sai suke ce, ah, aba asallahu basharar rasulan, yanzu a aiko mutum a matsayin manzo?
Wa ma mana annas.
To kai bawan Allah, kai ma fa mutum ne.
Ƙwarai ko.
Sai aka aiko maka manzo.
Mutum.
Shi ma mutum. To me jayayya a ciki?
Kenan.
Wai sai suka ce in antum illa basharun misluna, ai ku mutane ne irin mu. To akwai wani manzo da ya taba cewa shi ba mutum ba ne? Ai babu jayayya a wurin yayya.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to ku tun da mutane ne kuke rayuwa, manzo za a aiko muku. Amma qul law kana fil ardi mala'ikatun, da a ce a bayan ƙasan mala'iku ne, yamshuna, suke tafiya, mudma'innina, suke harkokinsu cikin kwanciyar hankali kamar yadda al'adar ɗan adam ta saba. Ɗan adam ya gaba zai yamma a natse yake a bayan ƙasa yana harkokin shi.
Ƙwarai ko.
To da mala'iku ne suka zo su ma suke ci gaba da rayuwa irin ta mutane, ya ce to lanazzalna alaihim minas sama'i malakar rasulan, da sa a aiko masu mala'ika daga sama ya zama masu manzo. Saboda haka tunda ku mutane ne, mutum za a aiko maku.
Ƙwarai ko.
Inda mala'iku ne ke rayuwa kuma, da mala'ikan za a aiko. Saboda
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Domin abin da yasa ake aiko maku mutum dan uwanku, saboda in yayi abu kun san cewa dan adam yana iya yin wannan abun.
Ƙwarai.
Misali yanzu mu ɗauka azumi. Kaga yanzu in ba azumi ba komai, kawai sai ka zanna ka kai misalin ƙarfe 1 baka karya ba, kuma ba azumi ake yi ba. To irin tashin hankalin da zaka shiga, zaka ga cewa tab, yo ina zai iya yiwa mutum ya kai marece haka? Saboda ai ba a saba ba, ba a san abin na yiwa ba. To amma yanzu in ana azumi kawai in kai sahur da kayi na ɗaya, na biyu, na uku, shikenan sai ka ji ka saba kawai, ka ma daina wannan tunanin. Wanda zai zanne ya zuru zuru sai wanda koye wani aiki na wahala ko yaro ƙarami. Amma duk kana lafiya, ka riga ka saba azumi, baka jin komi. To kenan idan mutum ya zo ya ce ku yi azumi, shi ma sai ya yi. Kenan kaga sai ku yi koyi da shi. Shi yasa aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ku yi koyi da annabi.
Iswatun.
Kenan yin koyi da annabi ɗin nan, in yayi abu sai ku yi. To amma yanzu inda mala'ika ne ya zo da magana azumi ya ce za a ci abinci tun asuba, ba za a ƙara ci ba sai magariba ta yi, sai dare. To daga nan kawai sai wani ya ce ha ba wannan irin abinsu ne na mala'iku, ina ɗan adam zai iya wannan? Saboda zai auna da cewa ai in ba a ci abinci ba zuwa azahar ana shan wahala. Na fata an gane.
Ƙwarai ko.
To amma Allah sai ya aiko mutum sai ya ce ku yi kaza, shi ma sai ya yi. Shi yasa sai ake kaje shi manzon yana cewa wato qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna son Allah to ku bi ni. In kuka bi ni yuhibbukumullahu, sannan shi Allah ya so ku. Kenan za ku bi annabi ku yi koyi da shi.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Shine ma'anar karatun qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina, ya ce lanazzalna alaihim minas sama'i malakar rasula. Sai ya ce qul, ka gaya musu, kafa billahi shahidan, Allah ya isa mai shaida, baini wa bainakum, tsakanina da ku, ni dai na isan maku da sako, in ji annabi. Yace kuma Allah shine shaida, na gaya muku halak, na gaya muku haram, saboda haka duk abun da ya zama haƙƙina ne, ni na faɗi.
Gaskiya ne.
Fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum wa in tudi'uhu tatadu.
Wa alaikum
Fa inna ma alaihi ma hummila, abinda aka aza mashi yayi, shine wajibin shi, shine faɗi. Wa alaikum ma hummiltum, kuma abinda ke kanku shine wajibin ku, shi za ku yi, yana kanku, haƙƙin ku ne, shine ku yi aiki da abin da ya gaya maku.
Gaskiya ne.
Amma ku sani wa in tudi'uhu Tatadu, idan kun bi shi to sannan ne za ku shiru.
Tahtadu.
Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin kenan. Innahu kana bi ibadihi, lalle Allah ya kasance ga bayinsa khabiran, mai ba da labari ne, basiran, kuma yana ganin su. Bi ibadihi alramma gidan shida.
Shida.
Baddin ya faro daga inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi, ƙirga alramma.
Bi ibadi. Da.
Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum innahu kana bi ibadihi والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده Fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana Bi'ibadihi Allahu latifun bi'ibadihi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu bi'ibadihi jimla baddin nan suke karewa.
Bi ibadihi.